Ba za ka iya tayin hukuncin manzon Allah a wajen Allah ba. In duk malaman duniya za su haɗu wanda annabi masa bakin fenti, duk yanda za su da kowanne irin farashi ne, da kowanne irin suna ne, ba za fa su iya yi masa farin fenti a wajen Allah ba. Saboda Allah ba su ya turo ba, annabi ya turo, shi kuma annabi Allah ga mana da ɗai baya faɗan sarransa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. In kuma aka ga mun fi kambama wani, mun fi ƙaunarsa, mun fi son sa, mun fi tura shi gaba, to nan ma manzon Allah ne ya fi son sa, ya fi ƙaunarsa, ya kuma tura shi gaba. Ya wajaba a bar kowanne abu yanda annabi tsara shi. Ni a tunanina wannan shine ƙaunar manzon Allah, kuma a tunanina ne shine san manzon Allah. Kai ba a tunanina ba, a tunanin ko mahaukaci ne ma, ajja abu yanda annabi aje ya shine sunnar manzon Allah. An fahimta? To dan haka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun yi wa Allah godiya da ya kasantar da mu cikin wannan al'umma, kuma ya tsara mana rayuwar mu ta tafi a irin wannan tsari na gwagwarmaya a sha'anin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'amarin da yasa a yau muka zamto falillahi alhamd a abin sha'awa a idan duniya. Ko da a zahiri ba a sha'awance mu ba, to in an je kwanciya gabanin aibaci zuciya tana nuna cewa wa'annan mutanen kirki ne, wa'annan abun abu ne. Kiran da suke yi shine kira da ya dace wanda ya yi daidai da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da samun rahota a duniya da lahira. Kuma Allah ta'ala ya ce mana a cikin Alƙur'ani, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi babbar baiwa ga muminai da ya tasar musu, ya turo musu wannan annabi min anfusihim, daga karan kawunansu. To, me ake nufi da min anfusihim? Wannan wani karatu ne mai tsawo wanda ba shi za mu yi ba. Sabanin ƙira'a min anfusihim, min anfasihim ba shi ba ne a gabanmu. Mu dai gane cewa Allah ya mana baiwa da ya ba mu annabi. Samun annabi ba ƙaramar baiwa ba ce. Idan har ya zamto sauran manzanni da suka gabata za su dinga buri da fatan su zamto cikin al'ummar annabi Muhammadu, to ya kuma wanda ya tsinci kansa a cikin al'ummar annabi, ba da tsammani ba, ba da wani aiki ba, ba da wani ƙoƙari ba, ba da wani biya ba, ai kaga ba abin da mutum zai yi sai ya ta gode wa Allah ta'ala, kuma ya yi iyayen sayin da zai yi wajen bin manzon Allah, da'a ga manzon Allah, ƙaunar manzon Allah, da kuma dafa wa sha'anin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala fifita manzon Allah, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa. Yanzu ma da yake gaya mana wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum misaqan galiza. Yanzu ma da yake biya mana Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. An gaya mana Qur'ani ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa ko wa menene wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun ulaika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin allati ulaika allazina hada Allah fabihudahum. Kai annabi kenan, iqtadi anta ya rasulullah. Shine ka'idar da Maulana Aminu Wa'izi da yake cewa jama'a fihi ma farraqa fihim wa farraqa fihim ma jama'a fihi.
Allah ya dunkule duk abin da ya daidaita cikin annaba da manzanni a manzan Allah. Sannan kuma abin da ya dunkule shi a manzan Allah ya ɗauko ya daidaita wa sauran annabawa da manzanni. Ma'ana ya san musu wa kulluhum min rasulillahi multamisun, wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albari aw rashfan min ad-diyami.
مولاي صل وسلم
Da'iman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Dukkaninsu an san musu daga manzon Allah. Kullu ayin atar rusulil kirami biha fa inna mattasalat min nurihi bihim. Duk abin da aka ba su an ba su ne a alfarman manzon Allah, an yi musu ne a dalilin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan ya isa manzon Allah girma. Ko iya ayoyin nan muka tsaya sun gaya mana girman manzon Allah, sun gaya mana annabi kokole ne. Allah bai da wata lamba da ta wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga annabi kowa mabiyi ne, kowa sai dai ya bi, kowa yanda annabi ya tsara nan haka zai. Kuma ma a bisa wata ka'ida da Ubangiji ta'ala bai yadda ba ka ɗauko ka yi musharaka, ka yi tarayya da wani a haƙƙinsa. Kamar yadda muka ga manzon Allah ya yi wa kaɗibin da yake yin huɗuba, ya yi kuskure annabi ya gyara masa, wanda yake cewa wa man yattaqillaha ko wa rasulahu ko yusibuhu, sai ya ce wa man ya'sihima, sai ya haɗa su. Sai manzon Allah yake cewa wannan waye bai iya zance ba, ka ce a'a wa man ya'sillaha, sai ka ce wa rasulahu, kar ka ce ya asihi. Amma na abin da manzon Allah ya gyara masa saboda kishin tauhidi ko da ajiye al'amura yanda suke, amma ko ma Qur'ani kaga shi kuma yanda Allah yake da siga da tafi wannan nanewa tsakanin Allah da manzon Allah, kuma babu ittihadi, babu hululi, babu shirka. Misali Allah ta'ala yake cewa wa ma naqamu illa an agnahum Allah wa rasuluhu, sai ce me? Min fadlihi. To fallatawa eh wa ma naqamu illa an agnahum Allah, agnahum Allah, Allah ya wadata su, sai dan Allah ya wadata su, wa rasuluhu, annabi ma ya wadata su. Ashe annabi mai arziki ne, ashe annabi ana cin albarkacinsa ne. Agnahum Allah. Ka duba fa, in banda Allah ne wannan zancen, wallahi da tunani ko su Albani ba su take shi, wallahi sai an kirkira mu. Algani fa ka duba ko da za ta kira wa ai Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul haq. Kaga ashe annabi ma alganiyun. An agnahum Allah sai me? Wa rasuluhu. Ashe annabi ma yana wadatarwa. Kuma sai aka ce me? Min fadlihi. Shi malai Ibrahim, wane za mu ɗauka? Malaman nahau da cewa suka yi wai azzamir ko ya'udu ila al-aqrabi, wai lamiri yana komawa izuwa na kusa. To mu ba ayar mu ga wane ne a kusa. Wa ma agnahum wa ma naqamu illa nagnahum Allah wa rasuluhu min fadli. Shi ne abin da Bahaushe yake cewa kayan Allah na annabi ne. An fahimta? Wallahu rasuluhu ahaqqu an yurduhu, an yurduhu, ba huma ba fa in kanu mu'mini. Wannan me yake nuna mana jama'a? Yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata makura ce da ba za a iya gane shi ba. Ba za a iya gane ba. Duk wani abu da zaka ce Allah ta'ala ya yi wa annabi wane, annabi wane, annabi wane, in ka ɗauko ka ajiye na manzon Allah sai ka ga ya dame na koma wannan annabi ne, koma wannan manzo ne. Duk irin abin da Allah yanzu misali ɗauko waɗannan da muka karanta manzon da annabi, ɗauko annabin farko annabi Adam, inna Allah astafa Adam. Iya makurar Qur'ani abin da Allah ya wa annabi Adam na manaqib da fara'il guda nawa ne? Guda uku. Na farko Allah ya masa idafa ta tashrifi cewa Allah ya ce na halicce shi da hannuna, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Ma mana'aka an tasjuda, Allah yana magana da Iblis ko, me ya hana ka kai sujada ga abin da na halicce shi da hannuna? Hannu bi yadai ko aka ce hannaye ma da hannaye na biyu. Kaga shine gwara wannan masu ƙarya tauhidi sai su da ta Allah hannayen nasa biyu. Ko sun ƙara gaba kuma ya za su yi da wasu ma abu ne na habi a yi kuma wannan hannayen ga kuma kilta ya dai ko yaminun a hadisi cewa duka hannayen biyu ma dama ne.
An ce to kan mu shiga wannan babi. Mahallin shari'i ne, wato yanda Allah ta'ala ya tashrifin Annabi Adam da ya ce masa me khalaqtu bi yadai. Na biyu Allah ta'ala ce da Annabi Adam ko ya masa falala bayan halittarsa ya umarci mala'iku da su yi masa sujada. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina fasajada al mala'ikatu kulluhum illa ibn kulluhum ajma kulluhum ajma'ina kuma malam kulluhum ba ruwana ga suka mara wai ina ba ga kulluhum ajma'un illa iblis ko wannan kenan. Abu na uku, me abu na uku da Allah ta'ala ya masa bayan halittarsa da Allah ce yayi da hannun sai masa idaba ta tashribi, sannan Allah ce ayi masa sujada, sai na uku Allah ce wa allama adamal asma'a kullaha. Wannan ai girma ne, Allah da kansa ce wa allama adamal asma'a kullaha. Waye allama adama din? Ya gafata malam, kaga dai allama adama al asma'a, allama adama al asma. Allama fi'ili ne ko? Adama maf'uli ne na farko, asma'a maf'uli ne na me? Na biyu, saboda fi'ilin allama. To ina fa'ilin yake? Eh? Allahu kenan ko? Allah shine ya sanar da Annabi Adam sunayen wasu abubuwa. In an je tafsiri kuma za a ga malamai irin abin da suka faɗa, ina ga bai fice sha wani abu ba, sunayen wasu abubuwa. To waɗannan su ne abin da Allah ta'ala yi wa Annabi Adam na girma a cikin Alƙur'ani. To ɗauko kowanne ka gani a kan kansa. In batun hannu ne, Allah ta'ala wannan hannun da Allah ya ambace shi cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, wannan hannun ne Allah ta'ala ya kalle shi lokacin da sahabbai suka ɗaura hannayensu na mubaya'a ko ta shajara, da manzon Allah ya ɗauko hannunsa bayan duk sun ɗaura hannayensa, annabi yana ɗauko nashi hannun yana ɗorawa, sai Allah ya ce me? Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi, yadullahi. Ina dan izala, annabi ne bai ɗora hannu amma ka ce me? Yadullahi. Ah, Allah ne ya shigo ya sa hannunsa a cikin na annabi suka zama hannaye biyu, ko a'a Allah ne da kansa ya zo ba annabin ba ne, amma dai a zahiri wa ake gani? Kuma Allah ce wannan hannun da aka ɗauka aka sa, kaga in ka ce Allah ne zaka kafirta ma, saboda me? Saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay. Ke ya Allah ba shi da hannu jariha, ballantana ya tsaye, ballantana kaffu ko ballantana raha tafin. Shi ku annabi ya ɗauko ya dora, sai Allah ce kuma nawa ne. To kuma ya zaka yi da laisa kamithlihi shay? Kuma in ka ce ba Allah ba ne, to ya zaka yi da me? Yadullahi. An fahimta? Ya zaka yi da shi? Wannan hannun shine a Hunainu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce jefa musu kasa ko watsa musu. Wacce Ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Kubra ya ce ai Imamu Ali ne, da isnadi ingantacce ce Imamu Ali ne dan kote baya, amma ba za ka ji ana faɗa ba saboda in fil qalbi la shay. Wannan hannun har yanzu Allah shine ya ce wa ma ramaita walakin Allah waye jefa. Kaga hannun nan dai da ake cewa shi annabi Adam halittarsa, kaga zaka ce alfarma ma aka masa ko ma kalak ma mana aka anta tasjuda liman khalaqtu bi yadai, amma shi ga yanda Allah ya ɗauko hannun ya bashi. Sannan abu na biyu, ka ce ai ga mala'iku ma sun masa sujada saboda girma, yana da matsayi, yana da daraja a wajen Allah ta'ala ko? To ka ɗauko shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me Allah ke masa sujadan nan dai Allah cewa me? Qulna lil mala'ikati isjudu, ku mala'iku ku fada wana ku yi masa. Allah ya shiga cikin masu sujadar? Bai shiga ba, ko ma a ce wacce ce tahiyya ce, ko ma wacce ce dai Allah bai sa kansa ciki ba. To amma dawo kan Annabi Muhammadu, irin shi kuma abin da Allah ya masa sai ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A ka'idar zance fa, a ka'idar zance In za ka yi wa mutum labari wanda yanzu yake jin labarin, to malaman azancin zance suka ce za ka ajiye shi ne a.